Kani gwani na birgewa. Amu alaiki salam.
Dillala ku tana nan?
A'a, Hajiya tana nan za ki ga ina bacci? Ba ta nan.
Ina ta je?
Ai dan dai Hajiya na gidan nan ba za ki ganna kwance a nan. Lafiya?
Lafiyan ce ta kawo ka na tambaye ka ina ta je.
A'a, yau kuma tunda kika shigo gidan nan ai na san gurin da kika zo. Sai dai in yi zancen lafiya ko me i kawo ki? Kina da aure?
Ina da aure mana.
Ahab, ahab. Kawai ki koma gida. Wallahi saboda gyatumata ta gaya min wani lokaci ina turanci. If hope for here, I will ƙoƙarin demonstration you must to saki mijinki ki sake ki yau ɗin nan. Wallahi da Hausa kenan. Idan kika tsaya a nan, kika jira Hajiya, to yau mijinki ya sake ki da capital letter.
Me kake nufi?
Sai gari ya rumfa, dare ya ratsa. Sannan za ta dawo.
Ba za ta dawo ba kenan.
Ba ta nan, ya tana nan me zai zauna na nan? Da yanzu an haɗa min shayi.
Ina nan, ina jiranta.
A ku abin da in rage kawai a tona rami abin ne ku. Allah kan makaran ku su tahi. Yayi, yayi, yayi.
Ina take?
Allahu akbar.
Da yau sawuna na 49 kenan.
Ke ma kenan, ni ma 16 kenan yau.
Me abin yi?
Ba matsala, zan tafi. Amma in Allah ya yarda, in ke rena yawo zabo na yawo, wataran za a haɗu.
Idan Baushe kuma izo da bindigar toka, dan uban zaban, idan Baushe izo da bindigar toka, sai ka ji gagagau. Ko ƴan mubbin nan da suka zo suka cika gari da munafunci, suka yi ta ɗiba su yayata su kai can su kai nan, ba za su ci riba ba. Balle ku da Allah ya rahamshe ku kuna Kano. Nan mutum ɗaya izo zama jarfa. Yaron Usaini Danko iya waƙarsa cikin lumana, sai gaya hannun yan Hizba. Kon dan bala'i, komai a tihi kenan mutane su sa mutane a gaba. Idan Hajiyar tana nan, za ku ga ina bacci, dan iska ne ni. Dan ma Allah ya sa, dan Allah ya sa yanzu mata da yawa sun daina hikuwa sai zawarawa wanda sun fi ƙarfi na. Soyayya ta ba so nake ni in gyara ta ba. Ha, ta za ku zo ku takura mu.
Na gaya miki, wallahi tallahi, ki riƙa tsayawa kina.
Amma kuma ni wallahi talla ba wanda ya isa ya hana ni fita a cikin gidan nan, ni kuma na faɗa. Yanda ka faɗa ni ma na gaya maka, ba wanda ya isa ya hana ni fita fa.
To ni dai na gaya miki, wallahi in kika sake ina ta ke ma ke fita ke da gidan nan, wallahi akwai auren ki.
To ni tsoro nake igiyan auren ya lalace? Ko an gaya maka san auren nake yi? Ya lalace mana. Amma fita na ba fashi, kuma tunda nace zan fita zan fita. Ba abin da zai hana ni fita.
Yaya, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Ya gida?
Ya mutan gida?
Anti dai kenan.
Kin dai ji abin da gaya miki ko?
Ni ma kuma ka ji abin da na faɗa maka, fita kuma ba fashi.
Anti, wallahi kin ga da biyu na zo.
To ya aka yi?
Saurayina ɗin na wanda na daɗe ina baki labari. Shine muka yi da shi zai zo ya gaishe ki. Shine na ce mashi ya kamata in kawo shi gidan anti ta don ku gaisa.
To Allah ya sa ya same ni dan fita nake sanyi. In ya zo ina na lokacin ma gaisa.
Gaskiya ku ji ba anti, wallahi lokaci zaki ba mu habba.
Ka ji ta. Ke kin ma fi ni kagara ma lokacin bikin nan ma ya zo.
To, ai ka san abin da mutum yake so. Ai dole zai ganawa mai ta zumuɗi Allah ya kawo lokaci.
Kamar ke za ki ɗauki kanki kai kanki gidan mijin.
Ai akwai biki, za a sha biki. Ka san me nake so? Idan Allah ya kai mu bikin nan, ina so a gayyato mun manya-manyan mawaƙa waɗanda suka yi hit. Kamar irin su Mahamud Nagudu, Adamu Hassan Nagudu, ɗan saurayi, Nazifi Asnanic, Nura M Inuwa, dai sauran mawaƙa dai.
Gaskiya ne.
Ka gani bikin nan? In Allah ya kai mu bikin nan, ina so a gayyato mawaƙa su zo.
Lallai kam mawaƙa. Wannan nawa ne?
Sanin da fitowa.
Wala gashi
Yau ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya lau, a gida?
Ya su wannan mutanen gida?
Duk lafiya lau.
Masha Allah.
Yawa sannu.
Ke kuma baki da aiki sai mawaƙa da makiɗa. Ana kiran 'yan walima kina kiran makiɗa da mawaƙa?
Ka ji ta da rashin kunya ko? Kiɗan mawaƙa ba ki tunanin 'yan walima ba sai mawaƙa.
Ai za a yi waliman sai an ɗan cashe a ta sannan a yi walima. Ka gane ko? Irin mawaka, manyan mawaka waɗanda suka yi hit a duniya irin su Mahmud Nagudu, su Adam Zango, su Nura M Inuwa, kai har da Sadi Sidi Sharifai.
Kar ki damu, duk wanda kike so za ni ɗauko maki.
Baiwar Allah, ina sane da magana kuɗinki wallahi tallahi. Saboda kin ga matsala na zo na shiga. Abokanan sana'ata kin san sharrin dillalanmu. Su suka sa min hannu sun sa na gaba. So suke su kai na ƙasa. Sai da yanzu ma na tage da na ga abin yayi yawa, rigima da kuɗi da wancan wancan fitinan kuɗi, wancan na ci bashin sa na rasa ko gutsutsura na za a yi yanzu a gaban alƙali a gutsutsura na a baku diya, wallahi ba zan mai da kuɗin da na ci ba. Nan dai jikina a yi min pieces ta masu mota ta kanikawa ba ai pieces da ni kuɗin da za a sai da ni ba zan biya bashin da yake kaina.
Gaskiya
Sai dai ki ji Allah ki ɗaga min ƙafa ki yi haƙuri.
A'a, ba wani haƙuri hajiya, ki nazo jiya, nazo shekaran jiya, na gaji da zuwa. Ni dai yanzu gaskiya hajiya kuɗi nake buƙata, ki bani kuɗi na da kika saya kayayyaki na in yi in tafiya ta Abuja zani.
Ba magana ɗaga ƙafa baiwar Allah.
Ɗaga kafa ki. Yanzu haka ma mota na jira na.
Ina ganin fuskar ki da Islama.
To babu Islama a cikin ta.
Ni da har ina cewa ki taimaka min ki haɗa ni da wani boka haka ko malami ya taimaka min.
Mota na tsaye na jira na, ki bani kuɗi na in yi tafiya ta. Ko ba za ki bayar ba in haɗa ki da sojoji.
Wallahi wani jifa da malamin ya nuna min yayi girman dutsen can.
Jifa?
Ai rajama ne. Jifa na ni kuma jifa ne na ƙarƙashin ƙasa. Na a tauye ni in faɗi.
Haka ne fa. Shi yasa yanzu ni kuma kika ce ba za ki bada kuɗi na ba, zan iya ɗauko miki sojoji suna nan suna tsaye a ƙofar gida.
Amma kowa yanzu daga ya ɗau jaka ina za ki Abuja, daga ina gidan Buhari zani. Wai talaka gani kuke in aka ci mulkin nan kawai ruwa ta sha.
Ke kina gani nan fa ba fa mutunci ne da ni ba. Ki bani kuɗi na tun kamun dare ya miki, wannan gumin da kike haɗawa a banza ne. Duk yanzu in na haɗa ki da sojoji ba za su miki da kyau ba.
Yau ba sojoji ba ko gwamnati ai ana bin. Ba dai ni talaka wagai rahun.
Oh, ni kuma da na kashe aure na miji ya sake ni, shi yasa da na yo nan na kawo aka kwatanta
Ke ma kaddara ce ta same ki, ni ma ita ta same ni.
Gaskiya ne, to yanzu gaskiya hajiya ki bani kuɗi na in yi gaba. Shine kawai abin da Ba na jin sa.
Ba kya jin Islama? Sai daga murya kike ta kwaza.
Abuja nake buƙata, ana jira na fa yanzu hajiya Abila.
Makota na duk suna ji na.
Su ji mana, to ni ina ruwana da su.
Kowa dai ya ce Abuja zai je. Kowa dai ya ce Abuja zai je. Kai.
Abuja zai.
Haba. Buharin nan dai wai me kuka ɗaukake shi ne? Sai ka ce faɗar Allah. Kowa ya rinka Abuja zai je, Abuja zai je.
zaman Lafiya a kwato mana hakkin.
To kuma dan an ci mulki Kowa sai ya ɗunguma ya tafi Abuja, kan ku cika garin nan da
san darajar mu. ƙazanta. A je a yi rantsuwa da mu hajiya.
To wai bila nan gidan gado ce, kowa ya rinka fakewa da bila. Da godiya.
Wallahi zuwa ne miki albishir da wannan saƙon.
Kai.
Wannan maganin da kika bani? Ai hajiya yanzu sai yanda ne da shi a cikin gidan nan.
Ai na gaya miki rashin jini ya rashin tsagawa. Duk ƙarin kan mai gidanki. Wallahi wuyarta kika yi amfani da maganin nan, to sai Allah ya baki shi ya lamunce miki shi. Sai yanda kika ga dama zaki.
Gaskiya. Dan ni na ga alama. Yanzu in na ce mai shara yi yake.
A
Jiya ba cewa ne sai ya min girki.
To yanzu akwai wanda zai haɗa. Shi kuma wannan shagon jini. Sunan shi takobi ga yawo jini na wuce. Idan ya haɗa zan kawo miki ɗan kaɗan ne a kwalba. A goshi za ki goga. Kuna ido biyu magana ta ƙare. Domin in kika jarraba wannan ya fi wancan ma'ana da komai.
To godiya nake.
Ai ba a magana.
Ni dai a daure dai a samu mun wannan.
A'a kai ki damu.
Wannan dai gaskiya na ji daɗin
Ai tunda dai kina bada balance da gaggawa, ai ni yanzu business muka fara. Babu damuwa.
To bari in zo.
To za ki wuce? To ikon Allah. Sai yaushe?
Idan an haɗa wancan ɗin kika yi mun magana, to in ya so sai in zo.
To Allah ya kai mu. Wa alaikas salam.
Ba ya kai mu?
Sannu eh Lafiya.
Ina wuni? To hajiya na wuce.
To kin wuce sai na ji ki, ina nan ina jira. Ina gajiya ya gida. Sannu.
Matsala ce ta taso da ni daga gida yanzu.
Alfarma ne na bashi. Alfarma.
Matsala ta rashin kuɗi. Bashi na zo nema.
Bashi a wannan sabuwar Najeriya? Yau fa take sabuwar Najeriya.
Amma ya za a yi, biki ne ta
Wallahi tallahi CBN ma ba su fara motsi ba. Bare in ce zan baki bashi.
To, ai taimako.
Amma ran kuɗin nan?
Taimako ne za ki yi.
Taimako dai guda ɗaya, na ga kayanki suna cikin mafifitan daraja.
Haka ne ka.
In za ki iya siyarwa mu yi ciniki yanzu in baki doguwar riga da hijabi.
To, Hajiya. Yanzu ya da aiki na.
Shine nawa kika ga za ki iya siyarwa?
Nawa za ki saya?
Tunda na ga amma dai gashi ba cotton lace ba ne.
Eh.
Shine.
Amma dai ɗan tsada na siye shi.
To in baki 1,500.
Hajiya, ba za ki ƙara ba.
Aba Hajiya, a Rimi bai wuce 700 ba. Kasuwar tsaye nan Rimi ba?
To.
Ai sun siya da daraja su baki 700. Kuma in baki sa'a a nan ɗin ba ma wani ya shafe ki ya dafa kuɗin.
Haka ne kam. To, na saya.
Kin yadda?
Na yadda.
To shiga ki canja.
To, shi ke.
Yanzu sai in zo in yi. Ya haka ka rinƙa yi min ɓarnar kilin haka? Kai ka san nawa muke bugawa a lissafin wata? Talakan Najeriya yanzu ba sai dai addu'a ba.
Komai ai zo ake a rinƙa yin na girma. Eh, ba karamar mace ba ce ke. Eh, a'a, yau mata da in dai da biredi akwai shayi. Akwai wannan abar. Wannan goruba ta turawa wacce kai. Akwai wata goruba fa a ƙauyen Mahajjaju. Saboda bala'i na goruban nan sai da ta daina yaya. Amma nan da na zo da na sai na dina hetan cutar mu ake.
Salamu alaikum. Hajiya, sannu da hutawa. Ga kwana biyu.
Lafiya lau.
Hajiya, kin ce za ki neme ni da daddare. Shiru ba ki neme ni ba, gashi yanzu har waje sati shine na biyo baya. In ji ko kuɗi ko sarƙata.
Ke cewa?
Ki gane ni ba? Na kawo miki sarƙa na ce miki daga gidan suna nake, kika ce min da daddare za ki neme ni?
Kin taɓa ganin wannan fuska?
Daga gidan suna na zo da sarƙa na kawo miki.
Hajiya, ki ga yarinyar nan kar ta ƙara mun fari.
Kai, babu ruwanka. Yi aikin da ake ke gabanka, ba da kai nake ba, wannan ni da ita ce, babu ruwanka.
An ƙi iya. Ke kika ya gan shi?
Ke, ana son fitsara. Bana son rashin kunya. Kiyaye ni, kallon ni tsab da kyau. Ki fita daga gidan nan ko in sa shi ya raka ki.
Har ƙofar gida.
Haka kika ce, Hajiya?
Ƙwarai kuwa. Na faɗa.
Ina gidan nan. Kullum a nan nake wuni in kwan. Zan za ki zo ki wa mutane wani herri. Kin dai je gidan suna kin je kwaɗayi.
To shikenan, tunda ni kin fi ƙarfi na, ai akwai wanda zan iya sa su karɓan min. Wallahi sai na ɗebo miki 'yan sanda.
'Yan sanda. Ka ji wai. Su Dauda wai za ta turo min. Ki turo gwangwani iyakar ɗan mara. Shi kin san a naɗe yake, sannan a buga shi da inji. Maza turo gwangwani, kin ji? Kin daɗe baki zo ba, maza.
Turo tutar Najeriya.
A'a, ta turo gwangwani da iyakar ɗan. Yau ni da nake da kankat. Eh? Ka ji wani zance.
Mu har mu da nuna mana wani abu. Sai da Allah ma ya taimake ki. Kika zo a Kano garin mummunai. Ba Allah ya sa baki fito daga can garin ba. Da daga can kika fito, yanda Allah yi miki kugun na an dama akuya, billahi lazi. Haddad wannan da Allah da tun ta daɗe a kushewa.
Najeriya bata san su waye ba, waye kai wa ka sani.
Kadiran mu Allah a duniya, mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Ko ta haɗo su ne wannan? Ke da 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 da. A'a, ai wannan ƙofa ba za ta buɗe ba. In za ki kwan a nan, wannan ƙofar ba za ta buɗe ba.
Gun matan nan na taho.
Wannan?
Eh. Sa ni ta yi na je na ciwo bashi, ga su mashi sun addabe ni. 'Yan sanda suka kwaso min yanzu. Alkali ya ce in ban kawo kuɗin nan ba ɗaure ni zai yi.
Ta haɗa kuke to wannan matar da asuba take fita. Ba ta da sai tsakar dare.
To.
Eh, nan gurin wannan yaron mutsi mai shayi da mai koko a nan take karya. Ta je nan da dama sun sanya suke su haɗu.
To yanzu ya za a yi?
Ya kwai. A abinda za a yi dan akwai shago na a nan kwana, nan kwana, wannan kwana. Nan za ki je ki kwanta dare iraba lokacin ta dawo. Sai mu zo sai in gyara miki ki fito ki karɓi kuɗin ki. Wanda da haka dai Allah sai an biya ni.
Zan baka 500 a cikin in na samu.
500? Ai ni ko biki ban 500 ɗin ba ma zan yi. Wallahi zan yi. Kike ga wani yayi Allah. Kai yayi.
Da za ka aure ne na haɗin iyaye. Kana neman albarka babu yadda za ka. A hakan ma dan ya san yana ƙaruwa da ni. To idona ya buɗe. Na san soja, na san ɗan sanda, na san custom, migration, civil defense, road safety, duk wani mai madafan iko a Najeriya ya san da na san shi. Shi isa nake ɗauko tarangahu mata da ƙarfi.
Wallahi Hajiya, duk ta yanda kika ɗora ni akai nake. Duk yanda tsarin da kika ce in rinƙa yi shi nake yi. Amma kuma har yanzu wallahi ba canji.
In ya je ya gama harkar tuwaris ɗinsa, ya miƙa motocin. Kin san dai ribar. Yau a ɗauka da yawa, gobe a ɗauka kaɗan. To fasalin riba da nauyin aljihu, fasalin ɗiba. Wuf wuf zaki, ki ma ki danƙa. Wuf wuf zaki. A'a, zama zaki.
Ko kuma idan ita bata yi wuta ɗiba ba, ni in wuf in narke ta saboda abin da ke koya mata. Ke, wai ke dan Allah me yasa ke baki da mutunci?
Ke me yasa baki da mutunci? Ba za ki rinƙa bin maza ba, ba za ki bi aure ba. Ki bi aure da sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Ba da ita nake ba, ke da ke nake.
Au.
Ba ki san komai ba, sai dai ki biyo matata kina nema ki dora ta a layin banza. Ta bi ki gidanki ku haɗu a wani wajen, abin duk ya ma wuce wannan, sai kin zo gidana kin hawo bene kin wuce falo kin shigo can cikin ƙuryar ɗaki.
Eh, ai ka san shi karatu yana buƙatar nutsuwa. Wallahi ba wani abu muke kukula ba. Mai karatun tsakar ɗaki nake koya mata, ta gaya min tun a Ishmawi da ta tsaya. Ka ki barin ta makarantar Islamiyya a sura ta nawa ma muke?
Ta 7.
Sura ta 7, kitabun ra'asi, ban ƙararriyar sura, karkatacciya, bauɗaɗɗiya. Ko? Shi ne daman na ce mata in zo in rinƙa ɗora mata karatu. Kaga kan nan na akwai dubin hikimomi da basira da fikira da tarin karatu. In ba na rinka zubar da shi ba ina ragewa sai kwakwalwar ta buga. Ko?
7 ga 7, ce mun 14.
14.
To ki tabbata mari 14 ya tabbata lahu a gare ki kafin ki bar ɗakin nan. Kin ketan haddi.
A'a, na keta ma haddi sai ka ce wani ƙato? Ka dube ni, ni ma fa mace ce. Da hijabi na da komai, ni ma haddin wani ce.
To ai abin da kike sanar da ita, ke kin san ba addini ba ne kuma ba musulunci ba ne.
Ya ina mace ka kalle ni ka ce na keta ma haddi, ɗakin da na shigo shine keta haddi? To ai ni ma haddin wata ce, mata aure ce. Ai bai kamata ka zo ka sa ni a gaba kai min ido biyu ya al'ainu ƙuryanan ƙuryanan kana kalle min sura.
Bari in ga.
Ya garin?
Normal.
Ka san wannan hajiyan nan? Na je na yi dogon hannu, na kama mata dan ƙareriyan sarƙa. Ta ce min da daddare za ta neme ni. Na gaya maka har sati yanzu. Ba ita ba labari, wai da na koma ce min tai bata san ni ba.
Wai hajiya wannan dillaliya?
Ita dai, wannan dillaliyar dai.
Ni ma ai akwai abin da ta yi min. Na je na yi dogon hannu a wajen wani mai caji, na ebo wayoyi guda 5. Na je na kai wa matan na 'yan raina hankali, wai 2,000. Ta ɗau 2,000 ya ta bani. Guda 5 fa wayoyin fa, amma 2,000 ta ɗauka ta bani.
Wallahi in faɗa maka hajjiyar nan cewa tai bata san ni ba. Ni za ta raina wa hankali ta nuna min akuyanci?
Ki bari, kin san abin da za yi? Idan kika je kika yi dogon hannu, na yo dogon hannu muka zo muka haɗa muka kai mata, na san abin da za mu yi wa matan nan, sai mun zalunce ta wallahi.
Ina ga hakan shine daidai.
Wallahi sai mun zalunci matan nan.
Wallahi kai gara kai ma ka ma samu 2,000. Ni da nuna mata bata taɓa gani kamata ba ma.
Za ta san ta taɓa mu.
Mama ta ma rena mana hankali ma wannan matan.
Da hajiya! Da fito hajiya. Wanda an da ne. Hajiya.
Eh da Allah kai ni ba na
Can ya tara biyu.
Kai.
Billahi.
Ta mubin aka saka mubi belet ɗin ko tamu nan ta Muhammadiyya ta jihar Kano mai tsarki.
Iyayen suna kan hanya za su zo a ɗibi kaya, sai na ce kan iyayen su zo ba in yi sauri.
Baran sun zo kwasa kaya ne? Ka tabbata an yi sakin nan, kar ka sa in ɗauki mayafi in je ba a sake ta ba. Rabka musu jaje ka sa in ji kunya.
Ya mutu muris.
Muris. Bari in ɗauko jaka.
Ɗauko Hajjaju.
Sun zo kwashe kaya ko kuwa?
Ɗauko, ‘'yan hizba ne suke jira na. Ɗauko Hajjaju. Da ni da ‘'yan hizba ma za su danƙe ni da sun mun daidai.
A'a, ina fa za su danƙe. Ai
Da iyanan za mu tafi?
Yana da farin jinin suna son sa.
Da iyanan za mu tafi?
Eh.
Da iyanan da ka za mu tafi?
Eh. Allah.
Na ma rasa ina zan ba Hajjaju.
Je.
Kaya sun yi, kuma ina ganin na sai kayan nan da daraja. Ga baki ɗaya har kuka gas ɗinki, har oven, har fridge da freezer da fanka da keken ɗinki da wardrobe da gado da katifa, kaf na siya 26,000.
Kai, haba Hajiya. Hajiya, kina gani keken ɗinki, gado, kujeru, fanka, DVD, wardrobe gaba ɗaya Hajiya a 20,000? Haba Hajiya, dan Allah ki ya adalci.
Kamar yaya? Ina laifi ma 26,000. Duk inda zaki je ki kira dillalan sai dai ki kaɗa masa ƙararrawa. Ba wanda zai siya da daraja ko kuwa ɗan ka iya.
A'a, ke bayar Allah da aka siya haka ma ki gode Allah. Daga nan zuwa garin ku nawa ne kuɗin mota? Idan aka ce za a yi wannan nan sai kuɗin ya ƙare.
Yanzu ki lodi kaya a gwangwara ki tafi Yola. Ai ranki zai ɓaci. Sannan kuma duk gari sai an san auren ki ya mutu, an ga ana juya kaya ƙofar gida. Kuma sannan kayan nan ba za su ɗauki gidanku ba. Ta yiwu tsohuwa ɗakin ta falle ɗaya ne. Sai dai a rarraba su gida-gida da makota. Wannan ku in baki kuɗin ki a danƙe ki danƙe kadarai. Ki sha shagalin ki. Ko ki sai jan baki, ko ki sai hoda, ki ci ƴar kaza ki da daddare.
To da magana, da magana. In dai ku ta siyar sai dai a da ka'ida in an ƙara mata in kina gama idda zan zo ne sai a ɗaura auren da ni. Hajiya, ba na aran waki ta samun lambar ta kan wannan saboda zawarci. Da Allah ta ban Sai za
Lamba.
Na dawo da gidana.
Hajiya.
Ai idan mace
Akwai abin da zan yi a gida.
Na da matata, kuma shari'a ta amince idan mutum ya rabu da matarsa in har ba ta yi idda ba yana da damar da zai da ita ɗakinta. Saboda haka na da ita.
Ina ka da matarka? Takaici. Kina ji? Magana ciniki an gama ko?
Kai, dakata, ni ban maidu ba wallahi. In ya so in na koma gida sai ka je ka biyo ni, amma wallahi ban maidu ba. An gaya maka.
To shi kenan. Magana ta ƙare.
Kin ga dakata Hajiya, wannan magana ce tsakanin miji da mata, babu ruwanki.
Sata nai sana'a ce. Wancan karan da na zo da kayan hajar da na san kaya ne. Yi baƙar kasuwa ce, ai kaga da kaina hankali na ya tashi, ka ci min mutunci, ka sa min kwaɗo, ka kira min yan gizba. Eh, wannan karan ku sana'a ce. In ba mi sana'a ba me za mu ci, mutuwa za mu?
Ke babban burinki a rayuwa a ce aure ya mutu ki zo ki sai kaya a wulakance. Fitan min daga gida.
Ina gidan yake a nan? Business ne dai ba za ka hana ni ba, ciniki ya faɗa na kai.
Ke Hajiya dakata. Shiru shiru ba tsoro ba ne.
Bari in gaya maka. Ni ban maidu ba. Kai, dan Allah ni ban maidu ba. Ah wallahi sai na buga zawarci. In ka ga dama ka je ka same ni. Amma ni yanzu ban maidu ba wallahi.
Ko sahu yarinya.
Kike faɗawa haka?
An gaya ma, an gaya ma.
Ki fitan min daga gida. Na ce ki fitan min daga gida. Ba za a siyar da kayan ba. Ke babban burin ki aure ya mutu ki sai kai a wulakance. Ki fitan min daga gida.
Hajiya.
Kuma ɗaki.
Ai ni mai maidu ba, ai na gaya maka. Mu tafi Hajiya.
Ta da igiya.
A wallahi ban maidu ba. In ya so ka bi ni a gidan.
Ba ko sai na fasa ƙofar.
Dillaliya!
Ina ciki, ina jin. Ko ba kiya ji ne? Ki fito aka ce.
Ku da hankali ne, irin hauka ne.
Ka fito mana da ita kawai, malam.
Muku nan kasuwa ce ana, balle ku ci an yi sanarwar kiran gangi.
Ka shiga ka fito mana da ita. Ka shiga ka fito mana da ita.
Kaga.
Yau sai ta biya.
Mu fa abin da ya kawo mu shine ta fito ta bawa kowa abin da ta san ta karɓa nasa. Nan da ka gan mu kowa ya zo ne ta bawa kowa abin da ta san ta karɓa nasa. In ba ku fito shi ko mu muku rashin mutunci mun gaji. Kai.
Ne ba ne.
Sai kuma haka ake, ni ban ma san ka shigo ba. Ka shigo cikin gida ko salama babu? Mun san ka dawo ma ni ai.
Sallama inda aka damu da ita nan ne in an yi za a ji. Yunwa nake ji. Dan tashi, me aka girka ne?
Abinci? Gidan dadiran naka da ka fito baka nemi abinci a can ba sai da ka zo nan?
Wannan wace irin magana ke haka? Me kai kuma wannan maganar ki riƙa gaya min irin wannan magana? Hmm? A kinga. Wai ke anya kina so ki gama da duniyar nan lafiya kuwa? Kina so ni da ke mu rabuwa ta mutunci?
Ni na fi kowa son gama da duniya lafiya kuma zan gama duniya lafiya. Amma rabuwa da kai ban sani ba ko a rabu lafiya ko ka a rabu lafiya.
To, na kuma gano abin da yake nufi. Bari in gaya miki wani abu. In ba ki sani ba yau in sanar da ki, in kuma kin sani in tunatar da ki. Allah fa ya tsinewa duk mutumin da yake mummunan zargi akan ɗan uwansa. Ko kuma ki riƙa samun ido. Abin da ban ba kin samun ido in na bana tare da ke ki riƙa tunanin zuwa nake ina aikata. Me wannan wani irin abu ne haka?
Idan ka ce zargi ba zargen ka nake ba, amma sa ido na yadda na sa maka ido. Saboda na gano kana hulɗa da matan banza. To ka je can ka ci gaba da hulɗa da su. Kuma da ka je can bata iya baka abinci ba sai iskanci? Ka koma ka ci abinci inda ka fito, amma nan ba za ka samu ba. Dan ban ma girka ba.
Da Allah kinga, Allah ne duk ba wannan magana nake so da ke ba. Na gaya miki yunwa nake ji. A gaggauta a bani abin da zan sa a ciki na.
Wannan kuma ya rage naka.
Shikenan. Babu wani abu. Na san inda matsalar take kuma in Allah ya so ya yarda nan ba da daɗewa ba zan maganinta.
Ta wani ko da kaga ina dariya ba da kai nake ba, wanda nake hira da su a nan su nake wa dariya. Dan abin dariya suka yi.
In ma wani abu ne a cikin zuciyarki to ni na gano me yake nufi. Kuma wallahi kin ganki, wallahi kin ci daraja ɗaya, kin ci darajar tsohonki. Na rantse da Allah in ba dan tsohonki ba da tuni na ta miki rashin mutunci.
Ai yanzu mata ta nan kake. Matar da kake nema a waje Kana tunanin ci min mutunci kake ko kuma a burge ni kake yi? A yanzu ma ka gama tata min naka rashin mutunci, sai kuma ka jira nawa.
Ba komai. Zaki dariya. Komai lokaci ne. Wata rana in Allah yadda za ta zo ma ki nema ki rasa. Ba wai dan na mutu ba. Ni na san matakin da zan ɗauka. Wallahi na san matakin da zan ɗauka.
Kar ka ga ina dariya, ni ba da kai nake ba, waɗanda nake chatting da su nake dariya.
Ko ina a gari, ko ina a gari ana zagi na saboda irin ƙoƙari da nake. Ki duba ki ga haka kika zo, haka kika zo. Ke kin san a gidan nan kika yi wannan kuleliya. In ban da na iya riƙe ke ba za ki zama haka ba, amma kullum ba ki da wanda za ki yi rashin mutunci da rashin arziki sai wanda yake a wuyan sai.
Shi yasa kullum kake nuna abokan.
Ba noje zan kwanta, ba noje. Ba noje zan kwanta. Ki ban waje zan kwanta.
In na gama chatting ɗin?
Ba ta chatin nake wani ce a ɗan gyara zan ɗan miƙe.
To sai ka bari idan na gama chatting ɗin sai ka samu guri ka kwanta. In kuma ka matsu ka gyara ka kwanta gefen ƙafata. Don ni chatting nake.
Yanzu a gadona, a ɗakina ba zan miƙe ba saboda ana chatin?
To ɗan duniya. Jamilu, a tanda, wallahi tallahi Jamilu, in baka yi ka bani kayan nan ba gaskiya kai kake janyo min zagi. Wallahi da yawa yawan ku kafintoci ku kuke janyo mana zagi mu dillalai. Me haka? Yanzu kaga gobe za a kai amaryan nan ko? Sun zo jiya sun min tsaye za su je tariyar kaya. Ka ce min da yamma, gashi har yanzu. Ni ka ga cika alkawari na ka fenta wannan kwaba ga cikon 7,000 ka mu je ɗiban ka in cika maka kuɗin. In kuma so kake su ɗauko min 'yan sanda to su Yusuf Magarya to. To shi kenan. Haka kuke ai. A'a, Ajaju, waya magana kwaso kayan ɗakin amaryan nan ne. Aure ya mutu, to me ake jira? Abin rabo ya ƙare, miƙa hannu na me? Eh? Tunda ya ba 'yan nan takarda a buɗe ɗaki mu zo mu yi wa kayan nan kuɗin goro mu siya. Ya fi sauƙi, ni na gaya muku komai ina so ranka ta kaf daidai da cokalin cin abinci. A ɗaga shi zan biya. Kaya ne masu daraja. Za mu samu amfani a harkar. Ki je ki hura a uwar wuta ki ziga ta aje a ɓalla ɗaki. Tunda baya gari yayi saki kuma yayi tafiya. Tunda ya gaji da yarsu a ɓalla ɗaki ki ziga su zan baki dubu. A'a. To a'a. A na me to mutuwa za mu yi? Ayo sai da haka in ba mutuwa auren ake akai akai ba. Harkan mu tsayawa take Hajjaju. Wallahi. Sai mun taimaka mu ma mun fara yafa wa kananzir wuta. A'a. Na gode sai kin ji ni. Malam, ya aka yi?
Mairo, ke saboda Allah Mairo kina ganin ga halin da nake ciki, amma ke sai kawai shirye-shiryen haɗa business ɗin ki ke yi, ki waya da wannan ki waya da wannan, ni ko kula da ni ma ba ke yi.
Ka haɗan business tsaya ka ji, goya ka zan yi? Sa zani zan yi in goya ka malam? Zan zauna ne kai kuka ni tagumi?
Dan ruwan ɗumin nan ma ki riƙa dandana mun abin ya gagara saboda Allah. Dandana mun ko na yi daɗin jikina.
In daddanna maka?
Eh.
La ila illa. Shekaru sun tafi malam. A ganni yanzu na kwaɓe ina danna maka ruwan zafi a jiki kamar wani jinjiri?
To yanzu ni ba mijinki ba ne saboda Allah.
Ka aje maganar miji, al'ada ake duba. Dan yanzu in Allah ya faɗo da wani ba abin da za su fassara mu cewa za su ce mana tsofaffin 'yan duniya.
To kin saba Allah ne Mairo?
Ko da muka yi zaman Kaduna zaman bariki ai ba mu yi haka da kai ba.